Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Zauren Matasa da ni Hadizatu Isa daga tashar Hausa Bakwai Tauraruwar Al'umma nake gabatar muku da wannan shirin. Kamar yadda kuka sani, shirin Zauren Matasa muna tattaunawa ne akan matsalolin da matasa ke fuskanta a rayuwar yau da kullum, wanda muke iya ƙoƙarin wajen warware bakin zare ɗin tare da matasan da muke gayyata a wannan zauren namu. Masu kallo da sauraron mu, kamar yadda kuka sani, a koda yaushe muna ajiye muku lamba a ƙasan akwatin TV wanda zai taimaka muku wajen aiko mana da ra'ayoyinku a shafinmu na WhatsApp da kuma shafinmu na Facebook. Batun da muka zaɓa a wannan makon da za mu tattauna a kai shine wato me ya kamata ɗalibai su yi a lokacin hutu, duba da cewa a wasu ƙasashe a nahiyar Afirka a wannan lokacin an je hutu, ko in ce babban hutu na makarantar boko. To a wannan lokacin ɗin me ya kamata a ce ɗalibai sun yi a wato wasu a wannan lokacin? Saboda misali a nan ƙasar Kamaru ana ɗaukar tsawon watanni 3.5 ana wato hutu a wajen 'yan primary, wasu 'yan sakandare, duba da cewa akwai wasu masu jarrabawa, suna ɗaukar watanni 3 ko 2.5 suna wannan hutun ɗin. To a wannan yanayin muke buƙata mu sani daga baki iyaye ko kuma daga wasu waɗanda za ya kamata a ce su ba da shawarwari, me ya kamata a ce waɗannan ɗalibai, yara ƙanana, ya kamata a ce sun yi a wato wannan lokutan ɗin. Akwai wasu iyayen za ku ga cewa suna aika yaransu hutu zuwa ga 'yan uwa da iyaye da kakannai da sauransu. Akwai wasu kuma za ku ga cewa suna zaune a gida suna taimaka ma iyaye ne wajen sana'o'i domin samun kuɗaɗen da za a biya musu makarantar wata shekara. Wasu kuma za ku ga cewa wasu ɗaliban ɗin ana sanya su a wasu abubuwa na horaswa na wanda zai taimaka musu yau da gobe. Wasu kuma za ku ga cewa suna zaune ne a gida ba abin da suke yi, suna zaune ne kawai da sunan cewa suna hutu. Masu kallo da sauraron mu, muna buƙatar ra'ayoyinku game da wannan batun mai matuƙar muhimmanci domin wayar da kan al'umma, musamman waɗanda ba su wato san me ya kamata a ce an yi ba, ko kuma ba su san hanyar da za su bi domin ganin yadda za su inganta rayuwar yaransu. Masu kallo da sauraron mu, a yau ina nan tare da manyan baƙi guda biyu wanda za mu tattauna game da wato wannan shiri ko kuma in ce wannan batu da su. A hannun dama na akwai Malam Ismaila Isa wanda muka saba tattaunawa game da shi a cikin batutuwan da muke zaɓa a wannan shirin namu na Zauren Matasa. Barka da zuwa Malam Ismaila, barka da yau.
Na'am, barka Malama Hadiza. Ina mika gaisuwa ga duk waɗanda suke kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci. Kuma muna fatan Allah ya sa mu fara lafiya kuma mu gama lafiya. Allah ya sa kuma abin da za mu tattauna ya kasance abu ne mai amfani wanda kuma za a amfanu da shi, insha Allah.
Madalla Malam Sama'ila, sai kuma Malam Haruna wanda farko kenan muke tattaunawa da shi a wannan shiri. Barka da isowa wannan gida, barka kuma da isowa shirin Zauren Matasa.
Barka Malama Hadiza, muna mika godiya da gaisuwa da wanda suke sauraron mu a ƙasashen sada zumunta. Yanzu za mu fara da tattauna kan abin da ya kamata ɗalibai su yi a lokacin hutu. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon tattaunawa a kan kuma shawarwarin da za mu bayar ya tallafe iyayenmu da suke gida da ɗalibai, insha Allah.
Madalla, mun gode sosai Malam Haruna. Sama'ila, kamar da muka ce za mu tattauna akan yadda ɗalibai suke cikin hutu. Na farko ya kamata a ce mu bayar da bayani akan wato shi kanshi ainihin hutun ɗin. To kai a naka tunanin ɗin me ake kira da hutu a taƙaice?
To, bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Bayan haka, abin dai da ake kira hutu a bisa fahimta na, hutu baya kasancewa shi ne bayan an aikata wani aiki, wani aiki ko mai gajiyarwa, sawa'un aiki ne na gangan jiki da mutum ya yi ya gaji, ko kuma aiki ne na wasa ƙwaƙwalwa da mutum ya yi. To a likitance ko kuma a al'adance ko kuma dai a mutuntakan mutum, ya kamata a ce wani lokacin ka ɗan huta, ka bar wannan abin saboda kwakwalwanka ya dawo sabo, saboda abin da zai gabato kuma gaba na ainihin wato ci gaba da gudanar da wannan abin. Shine dai a taƙaice abin da ake kira hutu. Amma kuma ta fannin karatu, kamar da na ce akwai hutu iri na ainihin wato aikin da aka yi na ƙwaƙwalwa, wasa ƙwaƙwalwa. Wannan kuma shi ya shafi ainihin wato matasa ɗalibai wanda bayan sun gama ainihin wato jarabawa da kuma darussa a makaranta tsawon wani lokacin wata 9, to ya kamata a ce sun samu hutu, sun huta.
Domin ainihin wato cin ainihin wato su tinkari shekara na gaba. Insha Allah.
Madalla, mun gode Malam Sama'ila da bayanin da kai mana akan wato batun hutu. To kai a naka nufin din, menene abin farkon da ya kamata a ce iyaye su tuna game da waɗannan yaran din bayan sun kammala karatunsu na tsawon watanni 9?
Mu sani farko tukunna yara nauyi ne mai girma a kan iyaye. A yayin da yara suke tafiya makaranta, za a dinga kula da su, abin da suke yi, yaushe suke tafiya, lokacin da suke dawowa, abin da ya kamata su yi nazari a gida da sauransu. Bayan kuma lokacin in ya shige, an yi jarabawa, an samu sakamako mai kyau ko ba samu sakamako mai kyau ba, ya kamata su san me wani mataki ya kamata a ɗauka. Idan hutu ya zo, kafin ma hutu ya zo, ya kamata iyaye sun riga sun san a wani turba za su ɗora yaransu, saboda a lokacin hutu akwai abubuwa masu kyau, akwai abubuwa marasa kyau. To gwargwadon inda aka shiryar da yaro, to a nan za ci riba ko kuma zai asara. Domin idan aka ɗora shi akan turba mai kyau, abin da zai amfane shi, da zai amfani iyaye, da zai amfani al'umma, shi ga cewa wannan yaron ya samu ainihin wato natija mai kyau, ya samu ainihin wato sakamako mai kyau da ake so yaro ya samu. Don haka nan iyaye su san wani irin zaɓi za su yi ma yayansu. Ba wai yaro ba ne zai zaɓi abin da yake so, ko da ya zaɓi, amma sha duba menene fi dacewa game da ainihin wato cancanta, abin da ya fi cancanta ko kuma abin da yake ga ƙarfin iyaye su yi. Domin ba shi an yi ma yaro abin da ake ma wasu yaran ba, amma bisa iya gwargwado iya ƙarfin da iyaye suke da shi, za su ga me ya dace a yi ma wannan yaron a iya wannan lokaci na hutu, domin ya zamanto an ci riban wannan hutu.
To duba da yadda wasu kuma zaka ga cewa sun bar 'ya'yansu a gida suna zaune ne hakan nan ba abin da suke yi da sunan cewa suna hutu. Iyaye za su cewa suna hutawa, kwakwalwansu su huta, duba da yadda suka kwashe kwana da kwanaki suna zuwa makaranta. To wannan wato akwai ƙarin da zai ƙara musu a rayuwarsu ne ko kuma babu matsala yin hakan nan?
Tabbas barin yaro ko kuma mutum ma ya zamanto ya zauna tsawon lokaci ba abin da yake yi, hakan zai sa ya karkata zuwa ga abu mara kyau. Domin a rayuwa inda baka yi abin da ya dace ba, to za ka yi abin da bai dace ba. Idan aka bar yara kara zube suna ta yawace yawace a gari, su shiga nan su fita nan, su yi wasa, to musan cewa nadama zai biyo. Ko rashin lafiya ne za su kamu da shi, musamman a wannan lokaci na sanyi, ko kuma za su je su taɓa kayan wani ya zama mana wani abin nan, wani abin magana, ko kuma dai wasu abubuwa da kuma muyagun ainihin wato abokanai da suke nan, su ma an sake su, za su je su cakudu da su, su koyi waɗansu halayyan da babu kyau. Don haka nan idan aka samu, akwai program da yawa da ake yi yanzu, ko da yaro bai samu ya yi tafiya ya je wajen dangi saboda hutu ba, akwai wasu abubuwan da ake yi a makarantu. Misali makarantu na sawa'un na addini ne ko kuma na boko ne, akwai wasu abubuwan da ake kawowa na musamman a zamanance, wanda idan aka samu, idan ainihin wato hutu ya faru, yara za su kawo musu waɗannan program ɗin, a dinga ainihin wato koyar da su abin da yake na addinin su, ko kuma wani abu na sana'a, ko kuma wani abu dai na ainihin wato boko da ya dace da zamani wanda zai musu amfani kafin ainihin wato boko ya sake dawo, a dawo hutu.
Makaranta. To madalla, Malam Haruna, me za ka iya cewa game da yaran da suka kasance a gida ba tare da sun tafi wato koyon sana'o'i ba, ko kuma an saka su a wato wajen horas da ɗalibai a ɓangaren injiniyoyi ko ɓangaren kafinta ko ɓangaren wasu abubuwa da makamancin haka? To kai a naka nufin me yasa wato suke zaune a gida, kuma me ya kamata a ce an yi?
Wato a wannan fanni ƙalubalen ya dangantaka da iyaye. Iyaye ne suke sakacin a wannan fanni. Iyaye ba su wasu ba ma 'ya'yansu lokacin da ya kamata ba. Kamar yanzu a misali, yaro ya ɗauki wata 9 yana zuwa karatun ɗaukan ilimi. An ba da hutu, lokacin da iyaye za su Ɗauki mayar da hankalinsu a kan 'ya'yansu, don lokacin boko ba su da lokacin zama da yaransu.
Haka ne.
Lokacin yanzu ne za su zauna su ce gashi gashi an ba da hutu, me ya kamata ka yi, me ya kamata ka shina, me ya kamata ka koya. A fannin ilimi muna da abin nan ɓangare daban-daban kamar colonie de vacances da yara suke koyon addini. A can ana samun su littattafai kamar Alkur'anai, hadisai daban-daban. Akwai fannin duniya kuma akwai su formation kan da ce filayen da ake sa su na koyon abin nan, aikin da za su yi na hannu da ba su dogaro da kansu nan gaba. Kun ga iyayen ba su ba da gudunmawa ba,
Zai yiwu ba.
Zai yiwu
To akwai wasu iyayen a gaskiya ba su da wato abin da zai sa su kai yaran din wannan wajen horaswa, ka san biya ake yi.
Haka ne, don ta bisa yanayin kudade babu a hannayensu.
Sosai.
Kuma a wannan fanni dole iyaye za su tsaya, kamar baba shine na uban gida, yana fita ya je nemi na kansa. Zai iya ɗauki ɗansa ya ce mu je ka ga inda nake shan wahala, nake samun kuɗi, nake biya muku boko, nake biyan bukatun ku na yau da kullum.
To a kai kana ganin a yanzu kam iyaye maza akwai masu aikata wannan a wannan lokacin da muke tafiya?
Akwai wanda suke yi, akwai wanda ba su yi. Ba za a ce akwai dukansu sun
To wani mahaifin kuma zaka ce zaka ga aikin gwamnati yake yi, shi aikin watakila yana tafiya aikin gwamnati, ba zai iya tafiya da ɗan shi ba, kuma aikin ɗin ma ba wani albashi mai tsoka ba ne, yana da isansa da ya biya haya, a yi cefane da sauransu. Kana ganin cewa shi ta wannan ɓangare ɗin ya zai iya tallafa ma ɗansa a wannan lokacin ɗin na hutu, duba da cewa babu kuɗin da zai kai wajen inda za a yi a horas da shi?
A wannan fanni dole a karkatar da su fannin addini, kada su biyu babu.
Yawwa.
Amma da su ɓangaren addini, amma da don a lokacin boko ba su samu su yi karatu inda ya kamata. A lokacin yanzu za su samu, kamar yanzu mu muna da program da a yanzu nan yaro zai haddace hizifi 4 a kwana 40. Kun ga hakan nan yaro zai samu yi karatu inda ya kamata. In ya zo ƙarfe 8 nan, sai ƙarfe 9 zai koma, yana zuwa da abinci na dare da abincinsa da komai sa. Don me muna ɗaukar lokaci mu fahimtar da su addini, su san me suke yi, mu san me abin nan manufan kawo su a duniya ma. Don manufan mu biya addini ne kawo, ba duniya ba. Amma dole aka ce taba kiɗi taba karatu, za mu haɗa, ba zai samu addini ba, ba mu yi na duniya ba, don da shi za mu biya bukatunmu na yau da kullum.
Madalla, mun gode sosai. Sai kuma muna da bakuwarmu da ta zo a yanzu, Malama Rahamatu Ibrahim. Barka da zuwa, barka da kasancewa wannan zauren namu.
Na gode da yawa, na gode da kika gayyace ni a wannan gida mai albarka, kuma ina murnan kasancewa nan. Da shi daga isowa na ji bayanan da na karu sosai a tattare da dan uwa.
Madalla, kamar da muka ji Malam Haruna ya yi magana, idan babu kuɗi ya kamata a ci a karkata a ɓangaren wato makaranta, abinda da yawa suke mantawa kenan. Za ki ga cewa za a kai amma ba a karfafawa kuma ba a lura. To a matsayinki na ya mace kuma a matsayinki na uwa, me za ki iya cewa game da wato wasu iyaye ɗin za ki ga cewa suna ɗora ma 'ya'ya wato tallace-tallace domin tara kuɗin da su da kansu za su biya ma kansu makarantar idan shekara ta zagayo? Ba a ƙarfafa musu zuwa makarantar islamiyya, amma sai ka je ki ga cewa a ƙarfafa musu wajen neman kuɗi. Za ki ga yara ƙanana wajen wato domin su tara kuɗin tafiya wato makaranta na shekara mai zuwa. Ke a naki gani ɗin ya dace?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
To yanayi ne ya kasance haka. Iyaye, musamman iyaye mata, su suka fi ɗaurawa 'ya'yayensu talla, saboda ba uwan da za ta so a ce sukul ya dawo, 'yarta na zaune a gida ko ɗanta na zaune a gida, 'ya'yan makwabtai kuma sun ɗauki hanya sun tafi sukul. Abin da ciwo, saboda kamar yadda ɗan uwa ya bayani, ya ce taɓa kiɗi taɓa karatu. Dama ita rayuwar duniya ba za ce za ka yi karatu kawai baka nemi na duniya ba, saboda abin duniya in shi kan shi annabawan mu sun yi ire-iren ayyuka da yawa a wajen Annabawa ake koyi da shi. To kin ga talla kuma wani fanni ne daban. Talla na da matsala da yawa. Kana iya ka yi nasara, kuma hakan nan kana iya ka faɗi, musamman 'ya'ya mata.
A ɓangaren tarbiyya ko?
Musamman 'ya'ya mata. Za ki gan wata mace in ta fara talla, a nan rayuwanta yake fara lalacewa.
Haka ne.
Kuma uwa ita tana haka ne saboda cin gabansu, abin ya kasa ne.
To ba kya ganin da tsakanin yarinya da uwar ɗin, me yasa uwar ɗin ita ba za ta iya yi ba, ta zauna da 'ya kuma ta zauna a gida?
To hakan in ne kuma. To kin san kuma mace ita ba ta iko da kanta, musamman matan aure. To taimaka gwamnati ta ce ta ɗaura wa 'yarta domin 'yarta ita ta kawo mata wato abin da ake buƙata. To amma kuma inda kika faɗa, da yawan ma a yanzu nan tafiyan da muke yin nan, in kika fita kika yi yawo kamar kimamin daga nan zuwa isa gida, za ki gan da yawan mata na kashe-kashe.
Sosai.
Da mai tuya da la'asar, za ki gan wannan mai soya kifi da bambaro iri-iri wallahi. Kuma a nan kan zan ce matsalan kuma ya koma kan maza.
Yawwa.
Sake ne dawo daga hannayensu. Mazaje da yawa na sake wallahi. Kalilan ne yanzu suke nuna cewa isa a gidansu, su mazaje ne. Wani gidan za ki ga na mace ne ita take komai. Ita ce take da murya a gida, namiji bai da murya wallahi. To Ubangijin Allah ya sa mu gane.
Amin. Wato shi yake taɓa wato tarbiyyar yaran kenan. Malam Sama'ila, ka ji maganar Ramatu, yana da matuƙar mahimmanci. Yanayin da yara suke fuskantar wato rayuwa a yanzu ya shafi yanayin da mahaifi yake wato rayuwa da su a gida. Me za ka iya cewa game da haka?
Wannan tabbas ƙalubale ne mai da girma, kuma yake da ainihin wato susa rai. Za ka ga shi wani uban a gidan, shi wani uban zakara ne a gidansa. Duk wani abu ko waya, 'yar shi ba ta riƙe waya ba, shi dai idan ya ga dama ya siya mata. Ko saurayi ne ya zo neman aure, bai da iko ya siya mata waya. Amma yau abin ya juye. Wata rana muna zaune da kakarmu, take ba mu tarihi cewa kakanmu namiji kafin ya rasu, yadda suke mu'amala, ko abin da ya shafi magi ne ta saya, in ya dawo ya ga cewa fa akwai wani abin da ya karu, ya san ba shi ya saya ba, to zai biya ta wannan kuɗin, ko dala 10 ne ko dala 20 ne. Wannan ya sa ya ainihin wato kare mazantakansa a gida. Amma duk wani lokacin da ka sake ma mace wai ita za ta yi komai, ka san cewa yau kai ka zama mace, ita ta zama namiji. Don haka nan gobe ko 'ya'ya ma sun lalace, kar ka tuhume ta, saboda kai ka fara sakaci, kai ka yi laifi. Sannan kuma a yi batun ɗora ma yara ainihin wato tallace-tallace, akwai alheri a ciki kuma akwai illa. Kin yi wani tambaya mai muhimmanci, saboda me uwar ba za ta yi ba? A'a, ni yanzu sai mayar da martani wajen uban, don me shi bai zai je yi ba? Ni nakan yi hira da 'yan uwana da iyaye, in ce da 'yata ta yi talla, in dai mace ce, da ta yi talla, wallahi kuma na ɗora kaina na je na yi. Ai muna gani arna da suke yi, kaga arne a kasuwa ya kuntsa ya shiga nan, babban mutum, dattijo mutum, kana gani kaga babban mutum, 'ya'ya ya tara, amma zai je yana talla saboda me? Ya kare mutuncinsu. Gwamma ce kai ka je ka yi. Idan bai zai yiwu ba, watakila shi ma baban in yana fita ya je nema, da kyar ma ake samu, ɗan abin da ake samu baya isa. To dole shi an haɗa hannu da uwa, ya zama lalura. Akwai matan da suke aiki bisa lalura, ko ba wai aikin abin nan gwamnati ko aikin kamfani ba. Sana'o'i a gida suna ɗan kashe-kashe, kamar da muka ce ɗan tumatur, ɗan waye, ɗan soye-soye ana yi. Wani daga cikin gida ma ake yi, a zuwa saya ɗan zoɓo, ɗan waye. Duk wannan ana yi saboda rufa ma juna asiri. Amma idan akwai yadda za a yi a kauce cewa kada yara su yi talla, waɗansu abubuwan don ba za a iya faɗan su haka ba ne kawai. Inda iyayen za su saka na'ura suna bibiyan 'ya'yansu mata da suke tafiya talla, abin da ake yi da su, da tana dawowa ba za ta sake zuwa tallan. Wani bai da mutunci, tana zuwa kawai shi dinga kama hannunta yana haka, daga nan ake farawa. Kaɗan da kaɗan suna mata wani ɗan kyauta, ko kuma su ce za su yi mata juye su saye duka. Ai ba banza zai mata juye ba, akwai abin da yake nufi a baya. Kaɗan da kaɗan ana shigar da ita har rayuwar ta ya zo lalace. A yi da na sani, a yi ainihin wato nadaman da ba za a iya koma baya ba. Don haka nan a san hanyar da ya dace. Aka ce talauci ba hauka ba ne. Ba wai saboda talauci ba ne za a je a ɓata, a yi biyu babu. Ga shi ba samu kuɗin ba, ga mutunci ya zube. Don hakan nan a duba hanyar da ya dace domin ainihin wato a magance matsaloli na rayuwa.
Madalla Malam Sama'ila. To Ramatu, zan kuma dawo ɓangaren ki. Shin kina ganin cewa wato kamar yadda na faɗa ba kya nan, Zaman su a gida ya fi dacewa fiye da komai ɗalibai idan sun shiga hutu?
A'a, saboda akwai makarantu da dama. Yanzu na ga ma wasu abubuwa da yawa sun sanje saboda makarantu ma suna haɗawa da ɗan irin sungulolin wasa, wasanni hakan nan, da bayan hadda ana ma irin abin da ake kira talent. Har a ɗan ba da ɗan yaro ɗan wato sakamakon abin da ya sa da in shi ne Ya nasara, to ana ba shi ɗan sakamako.
ya ci, ya nasara.
To hakan nan yara na samun ƙarfin yin himma. Kowa na so ya gan shi ma, kai ni ma na yi fa an bani. To ni zaman yara a gida ni ba na ganin cewa ya cancanta. Kuma hakan nan ko ka ɗauki yaro ka tura shi wani gari daban, a halin cewa lokacin sukul ba su samu su yi karatu.
To wannan ma ai ziyara ne.
Eh, ziyara ne, amma fa yana da matsala shi ma.
To wace irin matsala ake samu idan an kai yara hutu wani
Haka zalika yanda talla yake da matsala, haka shi ma tafiya hutu yana da matsala. Kana iya tura 'ya'yanka wani gidan da ba tarbiyya. Ka gama ba da tarbiyya, wallahi shi da yaro ya dawo ya da maka da ashar ko ya soma yi maka wa'insu halaye. Domin su watan akwai a rayuwar da muke tafiya, akwai wasu irin wani irin rayuwar sake, abin da yaro ya ga dama shi zai yi. To ɗanka ya da maka da wannan, ai ka da baya a halin ka fara cin ƙarfin tarbiyya.
Tarbiyya an ɓata.
Yawwa. Shi yasa ni na ganin a tashi tafiya hutu wa'insu garuruka, in dai ba irin tarbiyyan da ke kika samu wannan ta samu. Wato misali ina faɗa kamar 'yar uwanki da ta jini, ko misalin haka, ko baba da kika yarda da ita, ni ina ganin akwai matsala. Kuma wani ma ɗanki zai tafi ta abin nan ya ma ki faɗa shi hutun in wallahi ba za a damu da karatunsa ba.
Eh, sosai, ba tura yara makaranta.
Makaranta. Wani 'ya'yan gidan ma za su tafi makaranta. Shi ba damu da ya tafi don ɗan hutu ne. A hutu ya zo ka ku dame sa abubuwa hakan nan. To kalilan ne za ki ga an ce kai ma tashi ka bi su. A ce wa malami wannan ɗan uwanku ne, shi ma zai karatu da ku na ɗan watanni kaɗan zai koma. To amma kalilan ne wallahi. Ni wannan kan na gan cewa ɓatar da yaro lokaci ne, saboda lokacin sukul nan Asabar da Lahadi suke tafiya. Wayansu gidan ma ba tafiya. Wallahi ranar Asabar sai ki ji mai ku zai zo.
Wasu ma za ki ga wanda suke jarrabawa nan ma suna makaranta Asabar.
Yawwa. To shi nake faɗa, wani ma mai ku zai zo, to ba ma tafiya makarantar she Lahadi. Lahadi karatun nawa ka ɗauka? Shi yasa wata 3n nan mu ba da himma 'ya'yanmu su yi karatu. Akwai makarantu da dama, musamman ma a birnin Duwala nan yanzu kan masha Allah. Sai dai yaro bai ga daman yin karatu ba.
To, madalla, Ramatu. Malam Haruna, kai kana ganin me yasa wato yake da matuƙar mahimmanci a ce an wato cire yaro a gida a lokacin hutu, an sanya shi a wasu abubuwa wanda zai kamata a ce ya ɗauke masa lokaci? Shin zama a gidan ɗin bai dace ba ne ko kuma yaya?
Zama a gida kan bai dace ba. Don me? Ɓata lokaci ne. Muna gani a cikin Alkur'ani mai girma inda Allah ya maɗaukakin sarki ya ce, ya yi rantsuwa da lokaci. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr. Don me? Lokaci na da muhimmanci a Islam, a addinin mu. Don zaman da zai ta yi a gida ɓata lokaci ne. Misali, don wasu karatuttuka in bai yi tun yarantansa ba, in ya girma bai zai yi ba.
Haka ne kam.
Matsalolin da muke samu a duniya yau da kullum, a tafiyan da muke yi, rashin karatu tun muna nan yara. Wayansu abu ba ka isa ka haddace shi ba in ka isa wani matsayi ba. Don me? Baka lokaci in ka fara aiki.
Abubuwa kuma sun maka yawa.
Sun ma yawa, baka da lokacin zuwa ka je ka ɗauki darasi. Amma tun yana da yarantansa, lokacin hutu wata 3 nan, lokacin zai ɗauki, za ba shi muhimmanci, nuna mishi muhimmancin addini kamar da aka ba muhimmancin ilimin boko.
Ilimin boko.
Don me? Iyayenmu sun mayar da muhimmanci a ilimin boko, babu na addini. Ya zamanto yara suna, in ka kawo musu maganan addini, suna fishi, ba su son. A ce tafi makaranta, ya ɓata rai. Amma aka ce tafi boko ya kusa, ya san za a sa mishi takalmi, sabon takalmi, sabon boko, bosa, abinci, tafiya na zuwa boko ma daban da na zuwa na makaranta. Ɗan kuɗin da ake ba ma malamai jaka na ƙarshen wata, ba mu samun su. Su iyaye ce ma bai da kuɗi, amma zai cire 200, 300 ya je biya kuɗin boko.
Haka ne kam. An nuna, to an nuna ma yaro wancan ya fi wannan muhimmanci.
Haka ne. Shi sa lokacin yanzu iyaye, yanzu matsalar mu, iyaye za su mayar da kwakwalwansu Hankalinsu duk akan yaransu, su nuna musu ilimin addinin nan shine yake da muhimmanci. Bokon nan muna yana rakawa ne kawai, yana taimakon mu ne, bai taimake su nan da gaba. Don karatun boko da suka yi na su zai amfana. Iyayen nan yau da gobe sai Allah. In lokaci yayi za su tafi. Amma ilimin addinin nan da shi za su rayu, da shi za su tafiyantar da rayuwarsu a duniya, da shi za su tafiya da al'amarin su a lahira insha Allah.
Haka ne, madalla. To kai a naka gani din, me yasa wato ake koyar da su sana'o'i? Domin wasu zaka ga cewa suna saka su a sana'o'i a lokacin hutu, bayan cewa suna da wato rayuwa a gabansu da za su iya koyi sana'o'in din.
Koyon sana'o'i tun suna da yarantansu ya fi muhimmanci, don suna samun daman abin nan dogaro da kansu tun suna ƙarancin shekaru. Don a inda muke tafiya yanzu haka ayyukan babu. Muna da matasan da suka yi karatun boko in suna nan ba abin da suka iya. In kai magana ya ce yana takardu, ba abin da ya san aka ce mishi yanzu me ka san za ka yi ya kawo ma kuɗi, babu.
Suna da
Ya san in ya tashi da safe komai za a mishi, ya bai san me zai iya yi ya kawo mishi dala 100 jaka biyunsa ba. Amma tun yanzu yaro in ya je yana koyon kafinta, yana koyon aikin wuta, aikin cameraman, duk ya san dai in ya gama ko zai samu dan jaka 200 100 ya sa a junsa, ya haji zai ya sa a juyi taimake su ma gida.
ko ɗinki,
Don matsalar yanzu iyayenmu ba su da ƙarfi, suna tsufa, ƙarfin su na raguwa, samun su ma na raguwa.
Sosai. Madalla, mun gode sosai da wannan bayani. Malam Sama'ila, ka saurari yadda ya bayani akan sana'o'i domin su taimaki iyaye, domin san cewa a wannan lokaci kan da ake tafiya a yanzu iyaye ne suke biya musu makaranta. To amma abin ya juya, an ɗora ma yaro nauyi yadda iyaye suke, yaro bai kai ko ina ba, bai kai ya kawo ba, amma yanzu an ɗora ma ɗa nauyi shi zai biya ma kanshi makaranta. Kana ganin cewa wannan yana daga cikin kundin tsarin ƙasa a cewa yaro tun bai kai shekarun da ya kamata a ce ya kai shekarun da za a kira shi a matashi ba, amma an ɗora masa nauyin biya ma kanshi makaranta wajen aika shi waje ya je ya nemi wato kuɗi?
Yin haka gaskiya kuskure ne. Cewa an ɗora ma yaro nauyin shi zai dinga biya wa kansa makaranta kuskure ne. Ko da kuwa an yi tanadi, bi ma'ana an saka sa a wani sana'a da zai koya, ko kuma ainihin wato a lokacin hutu an ba shi wani ɗan jari, misali yana ɗan sayar da wani abu a faranti, yana ɗan tarawa, yana kawo uwansa na tara riba, ana duk wannan tarbiyya ne. Kada ɗauki wannan a matsayin ya zama tilas shi ya yi tukunna zai boko, idan baka yi ba ba za a biya maka boko.
Haka ne.
A'a, kada ya zama hakan nan, ya zama daga cikin tarbiyya ne. Ana koya masa yau da gobe, ko da iyayensa ba su nan zai iya riƙe kansa, zai dogara da kansa, ba zai je yana sace-sace ba. Don hakan nan iyaye Allah ya ɗora musu nauyin wannan. Daga cikin ainihin wato maganganu na magabata, ina ji Abdullahi Ibn Umar yake cewa addib ibnaka fa innaka mas'ulun anhu. Kai ka ladabtar da ɗanka saboda zai maka tambaya akai. Idan Allah ya maka tambaya akan tarbiyyar ɗanka, me za ka ce? Dama ka ce mishi shi zai dinga sana'a, yana ciyar da kansa, yana biya masa kansa boko.
Ciyar da kanshi.
Waye ce yayi? Ba Allah bai saka shi wannan ba. Amma kai in ka horar da shi akan haka ta fuskan tarbiyya, to sha ce kayi daidai. Don hakan nan iyaye su ɗauki nauyin da Allah ya ba su a hannayensu, kar su sake yaransu, domin idan ka sake yaron ka ka ɗora mishi wani nauyi, sai dai saka hannunsa wani inda bai dace ba.
Sosai.
Saboda idan bai yi haka ba, wataƙila bai zai samu ya je boko ba.
Je Makaranta ba.
Don hakan nan a kiyaye yin haka.
Sai je shiga wani hanyar da bai dace ba a wannan lokacin din, kuma sai su saka hannu a kai su ta da sun sani su waɗannan iyayen. Kuma za ka ga cewa ganin yadda iyayen din suke ɗora ma 'ya'ya nauyi, wani zai ka ga ma 'ya'yan sun soma bijirewa iyayensu din saboda sun soma samun abin hannu. Saboda akwai abin da na karanta a jiya, wasu iyaye, wasu yaran din suke faɗa cewa su kan ba su ji daɗin iyayensu ba, domin tun suna yara iyaye suka dinga cilasta musu wato neman na kansu da kansu bayan ba su kai wannan shekarun din ba. Kasa wasu ba ruwansu, an ce iyaye iyaye ne ko ma me suka yi. To amma wasu zaka ga cewa ɗin ba musulmai ba, su ana su ganin akwai lokacin da iyaye suke laifi, to sun bar musu duka nauyi. A yanzu suka ce wai su kan ba za su taimaka musu ba don su ma ba su taimaka musu ba.
To Malama Ramatu, a matsayinki na mai sana'a, duba da yadda muka yi magana cewa akwai wasu iyayen za ki ga cewa ba su da hali, ba su da halin da za su ɗauki 'ya'yansu su je su kai su wajen da za a iya a horas da su domin kada a zaunar da su a gida su lalace su zama wani iri. To yanzu mun yi magana akan cewa me ya kamata a ce su su yi. To ke a matsayinki na mai sana'a, lokacin hutu ba kwa taimaka ma yara ne, 'yan uwa, domin ganin yadda za a yi a taimaka ma waɗannan iyayen? Wasu ma za ki ga cewa akwai marayu ne wanda suna nan ne ba ma mai taimaka musu, balantana ma a tuna cewa har za a yi musu wani abin da za a biya musu makaranta. To ku me kuke yi na ganin yadda za a yi a taimaka ma waɗannan masu sana'o'in nan? Me kuke yi wa waɗannan yaran ɗin?
To alhamdulillah. Kun san a addinance ma ko da za ka yi alheri an fi so ka yi shi a ɓoye. Saboda shi alheri ba ka yi ne saboda idanuwan mutane, kana yin shi ne saboda Allah. Amma a matsayina na tela, muna daidai gwargwadonmu. Domin iyaye da dama suna zuwa su kawo mana matsalolinsu, ƙalubale da komai da komai, muna iya musu rangwame. Kuma hakan nan akwai da daman da ake ɗauka ba tare da ma an shiga wani fannin kuɗi ba. In ban manta ba, maganan nan yana tafiya irin sati 3 da na yi da wata 'yar uwa magana. Na ce mata da yake na ga suna son hulla akan marayu, na ce in akwai marayu mata a wajen ku da suka kai za a iya nuna musu formation irin wanda nake, ina bukatan biyu. Ba tare da sun zo da komai da komai ba, ina bukatan biyu. To sai dai tema ta ɗauke shi, don har yau ban ganta ko kira ni ta ce min ta yi wa malam magana ba. To har yau dai na ji shiru. Domin akwai adadin da nake ɗauka.
A kowane hutu.
Eh, a kowane hutu lokaci akwai adadin da nake ɗauka. Ba zan iya tara 'ya'ya kamar 10, 20 ba. To ina da tsarin da na yi, akwai 'yan safe, akwai 'yan rana. Kuma 'yan safe akwai adadi, a 'yan rana akwai adadi. Domin har ila zuwa yau kira na ake, ake tambaya na, muna buƙata mu zo mu yi formation, est-ce que akwai fili? Waɗannan ma da kuɗaɗen su kenan. To ina karewa ne saboda har yau ina jiran kiranta.
Na taimakawa. To madalla. Me za ki iya cewa wato game da wasu da za ki ga cewa ƙungiyoyi ne da sauransu wajen akwai, saboda za mu iya cewa akwai yara ma da kwata-kwata ba su zuwa makaranta. Akwai kwata-kwata ma za ki gan su a unguwa a koda yaushe, babu makaranta, babu sana'a, babu komai, babu komai da komai ma. Su kan dai ga su nan dai ba san ma me suke yi ba.
Amma wannan kuskure ne da dama.
A gurin wa?
Ba su ko iyaye. Ai komai in aka juya kan iyaye ke juyowa. Akan iyaye. Domin in ba kuɗin sukul nan fa, kar ka yi abin da zai fi ƙarfinka. Sai ɗanka ya juya ya koma da makaranta. Yau in ka zauna da malami, in na ce zan ɗan sake kawo ɗan magana a baya, ke ma kin sani da muka yi karatu, malam bai dinga ɗaukan kuɗi ba. Da yawa malam ya karantar da mu ne haka nan fi sabilillah. To yau ka je ka zauna gaban malami, kai ko yanzu makarantar da ake ɗaukan jaka 30, jaka 100 ne ma. In ka gaya wa malami matsalanka, wallahi zai iya maka rangwame ya ɗauki kuma ɗanka kuma a karantar da shi. Amma wannan sirri ne tsakaninka da malami. Domin yau aka ce za a tattara kowa da kowa, shi ma ta nan yake samu ya ɗan karya kumallonsa da sauransu. Aka za a ɗauki duka gari a ce za a karantar fi sabilillah. To su kulma karantar da su fi sabilillah. In da aka fara rena wa karatu wayo kenan. To ni ma ta wannan fannin in kam gaskiya cewa yaro na zaune bai yin komai da komai, iyaye ne suka ga dama. Kuma daga nan ke ganin yaro ya fara haɗuwa da wayansu abokane, in namiji ne ko ƙawaye, a shiga ƙalubale.
Ba kya ganin cewa wasu yara ɗin, kin san ba kowa ba ne yake da ilimin makarantar boko ɗin. Wani ya ga bai zai iya ba sai ya ce ma iyayen shi su bar shi a gida, a saka shi a wani abu. Amma sai ki ga wasu iyayen su cewa lallai lallai boko nan za ka, in ba za ka yi ba kuma ka bari. Saboda akwai wasu ɗaliban za ki ga cewa wasu yaran sun soma makaranta, ki ga abin bai shiga kansu. Iyayen kuma sai su bar su hakan nan kara zube. Kuma za ki ga cewa duk wanda aka bar shi hakan nan, maƙwabtai, wannan yana zuwa makaranta, ɗan maƙwabci bai zuwa. Sai ki ga cewa wannan in ya shiga wani hanya to zai zo ya ɓata tarbiyyar shi wannan maƙwabcin ɗin. Ki ga a haɗu, kai baka taimaka ma wannan ba, kai yanzu kai naka na tafiya, yanzu wannan ya zo ya lalata naka. To kin gani kenan, an yi biyu babu.
To ana taimako yanzu ne, kalilan ne suke taimako.
Ne suke taimako, a masu kuɗin ƙasan ma ƙalilan ne suke taimako.
Ai Sama'ila, me za ka iya cewa? Wata ta yi fushi, ta ce kalilan ne suke taimako. Me za ka iya cewa game da wato magana yadda ta yi?
Eh, ta yi wasu maganganun da sun ja hankali sosai, domin ya ɗan kamani da wasu abubuwan da muke, kamar da ta ce wani abu idan kana ya ɓoye ba lalle shi an sani ba, amma idan ya zama ta neman maslaha ne ta wajen ba da shawara, to za mu yi amfani da wannan. Mu ma kanmu yanzu war haka karatu ake a makaranta, amma bisa wannan gayyatar da aka yi mini na amsa, ya zama dole ne shi na zo na tofa albarkacin baki na, wala Allah zai yi wani gyara a wani ɓangare. Mu kanmu akwai ɗaliban da muke ɗauka marayu ne. Muddin mun ji akwai maraya a unguwa, mun san iyayen, mun tabbatar cewa marayu ne, to duk adadin su, ko su 10 ne a gidan, to za mu kwashe su, za mu saka su a makarantar mu, za mu karantar da su. Iya abin da Allah ya hore mana, za mu siya musu uniform, za mu ba su, za mu siya musu ainihin wato littattafai, za mu ba su. Wannan ta ɓangaren ainihin wato karantarwa da muke yi. Ta ɓangaren kuma tallafawa na ƙungiya, domin akwai ɓangare biyu da muke da shi, na makaranta da kuma ɓangare na ƙungiya. Abin da ya shafi ci da sha, abin da Allah ya hore mana, ainihin wato kayan tasarrufi ne da ɗan saya ana ɗan ba su wani lokaci lokaci, musamman lokuta dai da suka fi buƙata, kamar lokacin azumi da bayan ma azumi. Sannan kuma idan akwai waɗanda suke so su koyi sana'a, wannan ma muna ƙoƙarin yadda za mu saka su a inda za su yi sana'a. Hatta boko, yanzu lokacin da aka ba da hutun da akwai waɗanda suka kira mu, wanda mun ɗan saba saka 'ya'yansu a boko ko da na gwamnati ne. Jaka 10 nan dai, tsakanin da Allah, ko a talauci dai, idan kowa daga cikinmu, misali inda muke zaune ne, misali kawai na bayar, idan muka ce za mu saka yaro a makarantar gwamnati, ba zai fi ƙarfin kowa cikin mu ba. To inda dukkanmu ba za mu jira wai shi mai kuɗi yayi ba. Masu kuɗin nan fa kansu suke wa. In ka zo gaban su, sai dai su ci ma mutunci, su gaya maka maganan banza. A halin mu ya mu talakawan in wanda muka fahimci haka, musamman kuma mun san cewa akwai gwaggwaɓan lada a wajen Allah duk wanda ya taimaka ma maraya ko kuma wanda yake cikin wani hali na matsatsi. Boko gwamnatin nan da jaka 10 misali, ka biya jaka 10, ka ware kuma wani jaka 10 misali, ka ɗan saya masa uniform, ka zo ka samu ɗan yajin ka, ka yanka yaji a kasuwa a ɗan ɗinka, ba wani kuɗi ba ne da ya kai ya kawo. A ɗan saya masa ɗan posa, ko a nan Gonjo ne a je a siyo posa, ɗan abin na ainihin wato littafi, kaye hakan nan da bai kai ya kawo ba, dala 40, dala 100, dala kaza, a ɗan yi mishi wani ɗan posa, iya abin da za a iya a bashi. To wallahi yaron nan da muke tsammani da ya zama mutum gobe, ya sai manta da wannan alkhairi. Akwai mutane da yawa da muka musu alkhairi da idan suka gan mu su suke gaishe mu, ba ma gane su. Ka yi ne ka juya baya, sakamakon na gaba. Idan kowa ya zamanto a cikin al'umma yana da irin wannan tausayin, yana da irin wannan ainihin wato son yin haka, shi Allah ya dinga tallafa maka, yana baka, saboda ya san cewa idan ya baka, kai ma za ka taimaka ma waninka. To hakan nan abu ne mai da matuƙar muhimmanci, kuma kowa a shashinsa, a iya daman da Allah ya basa, zai iya yin wannan, ba shi an faɗaɗa wani abu. A yanzu akwai wani program da muka buɗe, wanda za mu buɗe shago na koyar da sana'a. Maimakon mu dinga ba wa mutane abubuwa idan an samu a ba su, shi muka ce za mu sayi kekuna na ɗinki misali biyar da kuma na sifilash na guda ɗaya. Mun da lissafi yadda abin ya ba mu, kuma alhamdulillah mun fara samun ainihin wato keke ɗaya, kuma nan da wani lokaci za mu kuma sayan wani keken ɗaya biyu, za mu tara. Idan ya taru, za mu san dai yadda za mu yi duk tsarin an riga an tsara ta yadda za a fitar da ainihin wato shagon koyon sana'a, za a koya musu da sana'a a banza, sawa'un matan takaba ne wanda mazajen su suka rasu, wanda suke neman yadda za su ainihin wato riƙe 'ya'yansu Ko da awa 2 ta samu a rana, a yi ainihin wato vac vac.
'Ya'yansu a gida.
Waɗannan su zo su yi nasu awa 2 misali, su tafi su je su nemi kuɗin su. Waɗansu su zo, idan suka gama, mu ɗauke su aiki a wannan wajen, mu je mu samo musu ainihin wato kwangila ko a kasuwa, irin abubuwan da ake samu, su mashin da ake samu nan, su zo suna yi, ana ba su albashi da makamantansu. Abubuwan da muka tsara kenan, kuma muna cikin tafiya. In Allah ya yarda, cikin yardan Allah za samu a yi wannan. Don haka na akwai abubuwa da yawa da za mu iya yi saboda mu ga mun fitar da al'ummar mu cikin ƙunci, zamanto mu ma mun ci gaba kamar yadda waɗansu al'umma Al'ummomi suka ci gaba. Mu ɗauki kuma ta ɓangaren misali yara, boko, yara dai da ko da suna da 'yancinsu suna da iyaye. Mu ɗauki misali ƙasan China, idan muka ga yadda suke horar da 'ya'yansu,
wanda suke tafiyar da 'ya'yansu kan masha Allah.
Idan babu boko, to ɗa fa bai zauna yana wasannin banza ko kuma ya riƙe wayoyi, a siya mishi su tablet ya ta wasanni, ya ta kayan banza ba. Shi a ga yara, ɗan ƙaramin yaro a ga ya iya ƙera wani abu.
Sosai.
A cikin wasa yake koya, amma idan ya tashi da shi, kalli yadda ƙasansu suka zama. Da wannan ake gina ƙasa, ba kawai da ilimin bokon da aka tara takardu ake Wato gina ƙasa.
gina ƙasa ba.
Don haka nan a karkata da yawa ta hanyar ainihin wato koyon sana'a. Sawa'un aka ce
musamman ma aikin technique nan.
Yawwa. Aka ce idan ka ga maraya to rago ne.
Sosai.
Ko da kai maraya ne, tashi, tashi ka je ka nema. Idan kuma Allah ya sa ka hanya mai kyau, mutanen da suke tausayi da suka dafa maka hannu, to ka yi abin da gaske, to za ka ga cewa ka samu ma gata, ka samu fice a cikin mutane fiye ma da wani wanda yake da gata, wanda an yi sakaci da shi, ba koya masa abin da ya kamata ba. Wannan shine abin da zan iya cewa.
Madalla. Gaskiya bayananka wato sun gamsar da al'umma, duba da yadda wato a ambaci marayu a ciki. Duk wanda ya yi wato niyya da taimako, ko ba maraya ba ne, mabukaci da maraya, a gaskiya abu ne mai kyau. Ba lallai ba ne za a je gurin masu kuɗin na wanda ake faɗa masu hannu da shuni ana tafiya ƙwanƙwasa musu. Ya kamata a ce ku ya ku ku isa ku haɗa hannaye domin ganin yadda za a yi a kawo ci gaba a tsakani. Malam Haruna, me za ka iya cewa game da iyayen da su ba su damu ma da tarbiyyar yaran ba? Ko da ka ce musu ma su yi kaza ma, su ba za su yi ba kwata-kwata. Domin gaskiya mun gano cewa akwai wasu iyayen da ba su damu da tarbiyyar 'ya'ya ba. Kamar da na faɗa ɗazu, za ka ga cewa ko da baya tafiya makaranta, ko baya tafiya boko, ko baya sana'a, babu ruwansu. Su dai idan 'ya'yansu na ci suna sha a gida, alhamdulillah. Me za ka iya cewa game da waɗannan iyayen?
Wayannan iyayen nan gaskiya akwai babban matsala. Matsalan kuma ba daga mu ba, suna matsala da ubangijinsu ne. Don 'ya'yan da suke ganin nan za a tambaye su akai, za su ba da amsoshi akan yaransu, ya suka tafiyar da rayuwar 'ya'yansu.
Haka ne.
Don abin nan ne, ya sunan ce, dépôt ne Allah ya ba su. Dole in muka koma gaban Ubangijinmu zai tambaye mu yaya muka tafiyar da rayuwarmu, yaran da aka ba mu nan me muka yi da su, ya muka tafiyar da rayuwarsu, ya muka ilmantar da su, ya muka tarbiyyantar da su. Kun ga haka iyayen da ba su da ba da muhimmanci akan, dole suna da matsala da Ubangijinsu, za su ga rayuwarsu ma bai tafiya kamar da yake so. Don mai 'ya'yansu za su zamanto su ne 'yan iska a anguwa, su suke damun al'umma. Don me za ta da yara ba boko, ba ilimin addini, ba na mamajiyan, ya zamanto suna zaune su ɗauki na wance, su haɗa wance, su haɗa faɗa nan, haka kawai zai zama ayyukansu a anguwa.
Kai kana ganin me ya kai ga har a ce wai iyaye ba su damu da wato tarbiyyar 'ya'ya ba?
Rashin ilimi. Rashin ilimi. Kuma sun ilimin nan Allah ne ya ce, addinin Musulunci na asali ma me aka ce? Neman ilimi wajibi na ko akan kowanne
kowane ɗan adam.
Ɗan adam. Dole mu nemi ilimi. Rashin ilimi ne ke sa muke faɗa cikin jahilci.
Sosai.
Don wannan jahilci ne. Kana da 'ya'ya baka tarbiyyantar da su ba, me za su zama nan gaba?
Bai ma sani ba, su sani ba.
Bai sani ba. Don dole mu nemi ilimi, mu yi amfani da ilimin kuma. Mu nemi ilimi, mu aiki da shi. Shine makoman mu a nan, shine makoman mu a lahira.
Haka ne kamar Haruna. To Ramatu, kin ji abin da ya faɗa, rashin ilimi ne yake kaiwa ga wato iyaye ba su damu da wato tarbiyyar yara ba, ba ruwansu, sun fita makaranta ko kuma sun kaza. Saboda za ki ga cewa ma yarinya har ta girma ta kai wasu shekarun bata iya wankan da za ta yi, ta yi sallah ba. Ki san mu mata akwai lokacin da a ce wai mace ta kai wani munzulin da ya kamata a ce an koya mata kaza, an koya mata, zai ki ga abin mamaki, ita kanta uwa bata sani ba, balantana 'ya.
A tafiyan da muke ma ba shan kai wani munzuli ba, za ki ga har in dai iyaye sun san me suka zo yi a duniya, kuma iyaye ne masu mutunci da tarbiyya, domin ita tarbiyya ne shine tarbiyyar addinin Musulunci. A yayin da iyaye suke da tarbiyya ta fannin addinin Musulunci, to wayannan 'ya'yan masha Allah ne. To wanda kuma iyayen da suka ɗauki irin tarbiyya irin ta duniya, ire-iren duniya, su dai ba ruwansu, duk dai abin dai da ya zamanto wato na hanyar banza ne, su ta nan suke, ba su damu ta hanyar addinin Musulunci ba. To su ma 'ya'yansu haka nan zai shafe su, zai zama musu matsala. Sa ki gani da yawa da dama wayansu 'ya'yan Ba su da tarbiyya, domin ba iya tarbiyyantar da su ta fannin addinin Musulunci. To haka zalika da kuke faɗa cewa ta fannin ko mace ko yaro namiji wanka, ai wanka ne ya shafi har da yaran maza. Yanzu a tafin da muke na ake ga yar ƙaramin yarinyar shekara 6, 7 za ta kawo miki yanda ake wankan tsarki. Saboda me? Saboda wannan iyayen sun ba da dama ne 'yar su ta tun ta shekara 3 take tafiya makaranta. Kamar yadda ya faɗa aka tare ilmu yuntafa'u bi, ba samun ilimin ba, to aiki da shi.
Aiki da shi.
To wasu ma iyayen suna da ilimi, aiki da shi ne matsala. Tun ba su an ba su ilimi, daga baya an samu kuruci, an yi watsi da shi.
An ce a'a, ba watsi ba ne, za ki ga an ce wayewa ne.
To ashe da saura.
Wanda za ki ga suna da ilimin, amma sai su ce a'a, 'ya'yansu kaza wayewa. Domin yau za ki ga tafiya, ki ga karamar yarinya za ta ɗauki da an sun ta tafi makaranta, malami ya ce mata za ki fita ki ɗauki mayafi. In ta da gida kuma za ta ɗauki mayafi, uwanta ta ce mata ajiye, baki kai shekarun zuwa ɗaukan mayafi ba.
Da dama. Da dama hakan nan. Da yawan iyaye na iya hana iyaye kai wani ma tafiya ma makaranta, in ma ya fara takura wa yarinya, sai ki ga ce ai ba shi ya haife ki ba. To kin fara nuna wa yarinya cewa malami ma bai da muhimmanci, wani karatu za ta ɗauka wajen shi? Ai ba za ta kalle shi da daraja ba. Akwai ma wasu yaran ma za je makaranta shi da waya, in malami ya confiscate to ya zama matsala.
Me yasa za a ɗauka?
Ya san yadda aka ya saya miki ko wasu abubuwa hakan nan. To ni wallahi da nake koyar da sana'a na, duk yadda ta zo ta daga waya ba tare da na ba ta izini ba, komawa gidansu take.
Saboda duk inda ka ga yaro, ko wajen horaswa, ko wajen ɗaukan karatu, ko wajen duk wannan ma wajen tarbiyya ne. Makaranta man ka kai ɗa, duk ka tafi kai shi ne domin a tarbiyyantar da shi. Tarbiyya kuma ba wai a gida kawai ake ba da tarbiyya ba, ko ina ake ba da tarbiyya. Amma wasu iyayen zaki ga cewa kamar yadda kika faɗa, daga malam ya taɓa ya, kawai uwa ta saɓi mayafi ta je ta bi malami. To amma za ki ga cewa wasu malaman masu ma'ai da nasu suna da sakaci ai.
Kamar ya?
Idan kika je makarantar boko akwai doka a ƙofa. Idan za mu shiga, idan za ɗalibi zai shiga makaranta, za ki ga cewa duk shi an caje ku. To me yasa baya islamiyya a saka doka cewa kada ka shigo da kaza, kar ka shigo da kaza?
Kin san ita addini ba ta so.
Wannan ma ba tambayan ki ba, tambayan Malam Sama'ila ne.
Masha Allah.
Me yasa ba saka doka a waya? Domin saboda a gaskiya yadda Ramatu ta yi magana yana da matuƙar muhimmanci. Za ga cewa abin da ake a boko ba a karfafawa a islamiyya, amma sai a dinga cewa wasu iyaye ne ko kuma wasu ɗalibai ne. Boko sun ƙarfafa abinsu, su suka muhimmantar da abinsu, shi sa ya kamata a ce dole mu ma mu muhimmantar da shi. To amma islamiyya za ka ga ɗa ma zai zo fa bai wanka ba, wallahi ɗa zai zo bai wanka ba, ko goge masa baki ma za ka ga ɗa zai zo maka makaranta da kwansa a ido. A boko kuwa ba za ka taɓa ganin wannan ba. To me yasa islamiyya ba a saka waɗannan dokokin ɗin?
Na'am, wannan aka ce shi dan cikin taɓoyin da yake mana susa. Domin duk wani malami kuma duk wani mai karantarwa yana da wannan ainihin wato ƙalubale game da yara da iyaye ma. Na'am, so da yawa muna taro da iyayen yara, muna jawo hankalinsu akan wannan tsafta. Yaro ya dinga zuwa da tsafta, saboda me? Idan yara za su je boko, a tsaftace su, a riƙe su gwanin sha'awa A je faciri a siya musu bireji da shokola da yawu da waya, ta cika musu a posa, a kai su boko.
sosai.
Lokacin tashi a zo a neme su, don me? Duk wannan ba magani a ainihin wato makaranta. Da ya zo duk jikinsa duk kazanta, don me baka wanke ainihin wato teninka ba? Bai zai iya baka amsa ba, saboda iyaye su ma ba su damu ba. Idan yaro ya dawo daga makaranta, idan ya cire ya wuge da shi, shi lokacin makaranta zai je dudduba. Wani ya ce maka a ya duba bai gani ba. Shi tambaye su, in za ku je boko ya kuke da ainihin wato tenin bokon ku? Idan kuka dawo yarwa kuke yi ko kuma ya kuke da shi? Ku ga yadda ake adana kayan boko idan ya dawo, ko idan ƙaramin yaro ne misali da yake koma tenar ko wani abu hakan nan, ya dawo a ɗauki takalmi sa goge, a ajiye, a adana, saboda gobe da safe ya fito fes. Duk wannan ba a samun shi a makaranta. Saboda me? Wani lokaci ba ma wani lokaci ba, mu yanda muke yi, inda muka ga irin wannan da ya zo da dotti, shi ya ce masa ya koma ya je kira iyayensa. Haka muke. Ko ya zo da dotti a jikinsa ne da alama bai wanka ba, wani yaro ya zo duk zarnin fitsari, duk wannan ba ma yadda, saboda inda muke karantarwa masallaci ne, kuma muka bar su suka zauna haka, haƙƙi akan mu ne. Don haka nan muna duk yadda za mu yi muga cewa yaran nan sun zo a cikin tsafta. Ko da ce ma watakila bai yi wankan ba, ba za mu sani ba.
In dai an ainihin wato an tanada wani ainihin wato idan ya tashi da safe misali, idan ya wanke fuska, ya yi buroshi, ya ɗan wanke abin nan kafafunsa da sauransu, to da ɗan dama. Amma abin da ya fi shine da ya wanka kamar yadda yake zuwa boko, haka muke gaya musu. Saboda me? Imam Malik mun sani lokacin da zai zo karanta, lokacin da zai zo karanta, ko ma me zai karanta, ko ba Qur'ani ba ne, ko hadisi ne, ko menene, ko fiqh ne, yakan yi wanka ya saka kaya mafi kyau. Muna ganin da malaman mu suke yi a abin nan a talabijin. Mutum ya wanka ya tsaftace kayan shi, kaya mafi kyau, saboda girmama abin da yake zuwa yi. Idan ana girmama na boko in, don me ba za a girmama wannan ba? Shi sa wani lokacin karatun addinin baya musu amfani. Kaga mutum yana karatun amma karatun baya canza shi, saboda bai ba ma wannan karatun in muhimmanci, bai ba shi ainihin wato filin da ya kamata. Don haka nan a koya ma yara tun suna ƙanana, idan za su je makaranta ya zama sun yi wanka, an tashi su da sauri kamar yadda ake tashi su daga sauran sallar asuba, su yi wanka, su in za su ci abinci ne su ci abinci, su sa kayan su mai kyau, ɗa ya zaga, kada ko yaushe bini bini zan je fitsari, a ga yara suna fita suna shiga. Duk waɗannan ƙalubale ne da ake samu a makaranta. Kuma yaro idan ka ce mishi bai zai fita ba, zai iya yi maka wannan abin nan hajinsa wannan wajen. Kuma duk wannan ba daidai ba ne. Akwai abubuwa kuci-kucin da iyaye, wato mun ɗauki abin da kawai makaranta, kamar idan yara sun fitine ka gida kawai ku tashi ku tafi makaranta, shi kenan abin da ake. Ba ɗauke shi da muhimmanci.
Da muhimmanci ba, kana so ka rabu da su.
Yawwa. Haka zalika ma lokacin hutu, waɗansu suna tura su ne kawai saboda kar su zauna su cika musu kunne a gida, duk su tattara su kai su makaranta. Alhalin kuma ba yi tanadi ba, nuna musu cewa a makarantar da suke nan wajibi ne, kuma abu ne da zai tsirar da su ranar gobe kiyama.
In sun zo ma ba duba me suka yi.
Shine duk wannan matsaloli ne da gaskiya ya danganci iyaye.
Haka ne. To Malam Haruna, a ɓangaren sana'o'i, a wani ɓangaren zaka ga cewa a lokacin hutu ana buƙatar yara, misali ma zan ɗauki maka ɓangaren yara maza, a cewa su tafi, wato za a biya musu wajen tafiya horas da su, misalin ko kafinta ko ɗinki ko sauransu ko makaniki. Shi ka ga wani yaron ɗin ko kuma wasu iyayen ne ma suke sa ma ɗa aka in ka tafi za a biya ka. Tun yaro bai soma fa koyon komai ba, in ka tafi za a soma baka kuɗi, in ka tafi za a soma baka kuɗi. Kai ka ga cewa ya dace a fara saka mai maganan kuɗi a kai?
Wannan asali bai dace ba. Don me? Tun bai fara, bai san ma me aiki ba, an soma ce mishi in ya je zai samu kuɗi.
A shi za a
Kun ga akwai matsala. Déjà ya sa a kan shi ba aiki ban zai je ne, shi kuɗi ne kai sa.
Kuɗi ne a kan shi.
An samu matsala. Bai zai je koyi aikin ba ma. Shi matsalansa zai je ga me mai gidana yake samu. Na san in mun gama zai bani nawa. Shi ne matsala. Kun ga an samu matsala. Déjà ya samu blocus a kwakwalwansa.
Haka ne.
Ya san kuɗi ne ya sa gaba. Oh, matsala normalement a lokacin za ce je ka koyi aiki, zai amfane ka nan gaba. In ka je nan za ka koyi aiki, nan gaba za ka dogaro da kanka, insha Allah.
Amma sai ga cewa a ce in ka tafi patron zai baka dala 100 da yamma ko dala 60, saboda ya aike ka ka siyo mishi ruwa, ya aike ka ka siyo mishi abinci. Domin akwai wasu gaskiya cewa za ga cewa yara suna kokawa daga an kai su wata ɗaya, wata biyu, su koma su ce ai bai bani dala. Kuma iyayen ma shi su zaunar da su a gida su ce ai an kai shi bai bayar da dala.
Tun matsalan tun gida kenan ka samu. Don an ga an gaya musu in sun je za su samu kuɗi. Oh, da gida an ka ce musu in kun je ba kuɗi ba ne matsala yanzu. Matsalan ka koyi aiki, ka san me ka je koya can. Ka koyi sana'an nan zai amfane ka nan gaba.
Nan gaba. Me za ka iya cewa ba ga game da waɗannan iyayen ɗin, wace irin shawara za ka iya ba su?
Nan za mu ce ma iyaye su kula, su san me za su gaya ma yaransu in suna suka kai su filin koyon sana'o'i, wato ɗinki, kafinta, makamancin haka. A gaya musu ba matsala, ku je ku koyi sana'a. Sana'an hannun nan ko kana aiki a gwamnati zai amfane ka. Za ka san me za ka yi da shi. Za ka yi ka buɗe. Muna nan yanzu ba aiki ɗaya bai isa mu.
Sosai.
Dole mu fito da ɓangare daban-daban kamar entrepreneuriat da yake na en plein développement.
Haka ne.
Il faut que ka san, in ka san kana aikin gwamnati ana biyan ka albashi a can wata. Nan kuma kana aiki, kana kai kake da ma'aikata, kai kake biyan su. Kaga ka yi diversifying ayyukanka. Ya amfane ka, ilimin da ka koya can ya amfane ka, yana amfanin iyayen wasu, don yaran wasu da iyayen wasu. Za ga iyayenka ne ma za su zo suna aiki a can daga baya. Don kai ka koyi ilimi, ka koya su, kana aiki a gwamnati, Duk kun ga Haɗa biyu.
Ka haɗa biyu. Malam Ismaila, me ya kamata a naka ganin gwamnati ta dinga haɗawa a lokacin hutu wajen ganin an wato an rinjayi yara waɗanda suke wato kasancewa babu, suke kasancewa da iyayen da ba su da abin da zai sa su kai su horaswa? Domin zaka kamar da kai magana a ƙasar China, akwai ƙasashe da yawa, ba kawai China ba, Afirka ma akwai wasu ƙasashe zaka gwamnati tana haɗa wasu abubuwan da ake kira kamar colonie de vacances hakan nan, wanda zai iya rinjayen 'ya'ya. Za ka ga wata makaranta an ɗauki 'ya'ya an kai su irin su daji, ana karantar da su wasu abubuwa hakan nan, suna ƙaruwa. Wani abin kaga mu a Kamaru rubutu muke yi fa a makaranta. Rubutu muke yi, duk abin da muke rubuta ba mu san me muke rubuta, har sai kaga mutum ya samu bac, an ce mishi ya je ya samu ya horaswa a ɓangaren injiniya, nan zai san ma maka menene ma ainihin na'ura. Za ka ga ɗalibi zai makaranta fa tun daga shekara 2 har 18 bai san da ake kunna na'ura ba. Bayan cewa wasu ƙasashen za ka ga ana yin wannan. Kai a naka ganin me za ka iya, wato gwamnati ta dinga haɗa wasu abubuwa hakan nan a lokacin hutu, musamman ma ga yara waɗanda ba iyayensu ba su da ƙarfi?
Na musamman ga yaran da iyayensu ba su da ƙarfi, wannan shine ma ainihin wato maksudi. Domin su masu halin ai hakan yana yiwuwa, amma a tsakanin su su masu kuɗi. Domin ko da ma waɗanda suke aiki a gwamnati ne, akwai waɗanda suke ɗaukan yaran su lokacin hutu da su zauna a can ɗin, suna gani yadda abin yake gudana. Idan sun gama karatu su san yadda za su shigar da su waɗannan gurare. Waɗansu kuma wajen ainihin wato buɗe ido ne, kamar tafiya ganin ainihin wato dabbobi na daji wanda aka killace su a wani waje.
Wani ya iya rubuta shi amma bai san wannan me
Yawwa, me wannan me aje ka je ka gansu, kaga wannan karkadda ne misali, kaga wannan zaki ne, wannan damusa ne. A je a wayar da su su gani. Sannan kuma a iya kai su waɗansu kamfanoni su je ana nuna musu, kaga wannan kyamara ne, ga abin da ake da shi, wannan kaza kaza ne, yana ɗaukan sauti ne, yana kaza. Ana nuna musu ainihi domin su waye game da ainihin wato zamanin su. To kaɗan ne daga cikin yara suke samun wannan damar. Waɗansu ƙungiyoyi ko kuma waɗanda suke irin wannan tsare-tsaren ma, duk za ku gani cewa kuɗi ake biya. Kuma gaskiya ne za a biya kuɗi saboda su ma akwai ainihin wato abin da su kashe na ɗaukan yaran a mota a kai su inda ma za a je a nuna musu, za a biya da sauransu. To ba kowane yaro ba ne ke samun wannan daman in. Amma inda gwamnati za su yi tanadi
a makarantar gwamnati ba, za ga wani maka wasu ƙasashen makarantar gwamnati she kaga a hutu she su taimaka musu.
Yawwa, a ɗauke su ko da ɗan kwana ɗaya, kwana biyu, a ɗauke su a kai su waɗansu guraren in su ma su je su buɗe ido, su ma su gani, da hakan zai
su ma su ɗan waye. To Ramatu, me za ki kira ga iyaye, wato kasancewa lokaci na tafiya, me za ki gaya wa iyaye mata game da tarbiyyar mu na 'ya'ya mata a wannan lokacin hutu?
Musamman 'ya'ya mata.
Kin san 'ya'ya mata sun fi shakuwa da iyaye mata.
A yanzu ma tafiyan da ake ba kowa ba ne ma iyaye suke hira da 'ya'yansu mata. Ni shawarar da zan ba da 'yan uwanmu mata a game da 'ya'yansu mata har da mazan, su yawan ta hira da 'ya'yansu. Rashin hira yana kawo matsala da yawa.
Rashin sanin abin da 'ya'ya suke ciki.
So. Saboda in kina yawan hira da 'yarki ko ɗanki, to wallahi za ki san me ɗa yake so, ko wani yanayi ɗa kin san cewa yana cikin matsala. To rashin hira har ya ta zo ma abu na damunta ba za ki iya ganewa ba.
Haka ne.
Don baki saba hira da 'yarki ba. Haka zalika iyaye maza, ku dinga yawan ta hira da 'ya'yayenku mata.
Gaskiya iyaye maza ma kan da ƙyar ake ganin su, barantana su zauna su hira. Kuma akwai za ki ga ɗabi'an da ake musamman namu Hausa, iyaye maza ba su hira da 'ya'ya mata, irin wa akwai ɗan kunya ko wani ɗan abu haka.
To ban sani ba, shi cewa gida na mace ne. In ta ɓata yi kuka da ke.
Oh, ko za ki ga cewa yana da matsala, she ki ga ya ci, she ki ga uwa yake tambaya. Uwa ce za ta zo ta gaya mishi ga abin da ya take ciki. Wato kaman a al'adance ne ke ga za ki ga cewa da ƙyar ne mahaifi za ki ga ya ɗan zauna da 'yar shi mace suna hira.
Amma ni kuma wajena ba burgewa ba ne.
Musamman wannan lokacin da yaran in ma suka fi ƙarfin iya.
Abin yadda rayuwar yanzu nan ya zama, wallahi mazaje aka ce min su ɗaure santi ko, wallahi a dinga yawan hira da
'ya'ya domin sanin me 'ya'ya suke so.
Suke buƙata, menene haka za ka yi. 'Yarka ma na cikin matsala da ta yi wani ɗan guntun take-take za ka gane Shiga matsala.
Kuma yawa, akwai wasu yaran da kike kamar da kika faɗa, sai kiga ma akwai wani ɗan bai son wannan sana'a, shi kiga an cilasta shi an saka shi a wannan sana'a.
Shi za ka yi, ya zo kuma shi ya ƙi mai da hankali domin ba abin da ransa
yake so ba. To malam na mun gode sosai. Malam Sama'ila, me za ka iya cewa game da hakan? Gaskiya yana da matuƙar mahimmanci. Sai ka ga mahaifi ya tashi ainihi shi likita ne. Cilas sai ya cilasta ma wannan yaron ɗin fa, kai man ka tashi kai ma likita ne. Yaro kuma ya zo ya ta nawa ya ta har ma ya rasa ma abin da da yake so ya yi, an tilasta masa ma wannan shi ma ainihin shi dole shi ya gaji mahaifinsa. Me za ka iya cewa game da irin wannan tarbiyyar da wasu iyayen suke ba ma yaransu?
To tabbas cilasta ɗa yayi abin da bai so yi yana sa bai zai kwazo a wannan fannin in ba, bai zai ba da hankalinsa duka yadda ya kamata ba, kuma ba za a samu ainihin wato sakamakon da ake so Da a sake shi yayi abin da yake so wa ransa, da za a samu sakamako mai kyau.
Da ake so ba.
Kuma wani illa kuma da wannan abin yake da shi, misali idan ya cilasta ma ɗansa ko yayansa za su yi abin da shi ya yi, to idan ya zamanta wannan fanni, idan rayuwa ya tafiya, rayuwa ainihin wato ya nisa, wannan fanni ya samu matsala, wato kenan duk dangi sun shiga cikin ƙalubale kenan, tunda a fanni ɗaya suke. Alhalin idan da an faɗaɗa, kowa ya yi abu daban-daban, Shaga cewa an ci moriyan a cikin dangi ma kafin ma sauran su ci moriya.
Daban-daban.
Misali muna da ainihin wato malamin makaranta ko addini ko boko a ainihin wato a dangi, mun ga cewa zai sauwaƙa mana wajen tarbiyyar yara ƙannensa da sauransu. Mun samu ainihin wato mai aikin likita, ko zazzaɓi wani mutum ya yi a gida, ai zai zo ya ɗan sa masa ruwa, ya ɗan masa allura, ya ɗan dudduba shi. Kun ga ci gaba ne. Idan ana buƙatan ainihin wato kujeru sun lalace, ai muna da kafinta, shi mun kira. Kun ga duk fanni an taɓa, bi ma'ana za samu ci gaba a cikin dangi, za samu ci gaba kuma a cikin ainihin wato al'umma gaba ɗaya.
To madalla, me za ka iya kira ba ga iyaye wato a wannan hutu na wato musamman ma waɗanda suke sake da 'ya'yansu a wannan hutu? Wani kira za ka yi musu?
Na'am, ina kira ga iyaye dai komai yana nan ainihin wato a bayyane. Kusan duk yadda abubuwa suke gudana a lokacin hutu, zaɓi na wajen ku. Idan kun so 'ya'yanku su ci moriyan wannan hutun in ta fannin ainihin wato addini, ta fannin ainihin wato rayuwa, to kuna da ainihin wato duk hanyoyin da suka dace. Idan ba ku da ainihin wato zaɓi, za ku iya zama da yaran ku gwada tambayan su me suke so su yi, amma dai muku yadda su zauna gida ba. Za ku dai yi wani abu me kuke so ku yi. Za su akwai wani makarantar ana killace yara ne, a kai su kaman abin nan internat ne, su zauna kaman wata ɗaya ko wata 2 ko wata ɗaya da rabi, a ta koyar da su addini, azkar. Idan yara na gida wani abin ba su yi, amma can idan suka ga 'yan uwansu na yi, kowa na yi, to su ma za su yi. To irin waɗannan makarantun za a iya kai yara. Kuma idan babu ƙarfin kaiwa can, za a iya kai su wajen sana'a, ko a unguwa ne, tela ko kuma kafinta ko wani ainihin wato ina sanin ni lokacin da babana ya dinga kai ni makaniki, ya dinga kai ni. Kuma abin da nake a boko baya da alaƙa ma da makaniki. Don haka nan yau wasu abubuwan zan iya yi a wannan fanni. Kun ga saboda ainihin wato saboda gaba.
Saboda gaba.
Haka ne. Don haka dan a sa yara a hanya da ya dace, don kada su zamanto gafalallu, kada su zamanto masu zaman kashe wando, ɓata lokaci, ya zamanto an hore su akan hakan nan. Idan sai da idan ɗaya ya zauna bai komai, shi ji wani iri a jikinsa, yana so ya ga yana wani abu, saboda abin da aka koya masa ne ya bi jini. Don haka nan shine abin da ya dace iyaye su yi a wannan
In sun zauna kaga ba abin yi, shaiɗan ya ta gaya musu wasu abubuwan da bai dace ba. Malam Haruna, kai ma wace shawara zaka ba wa iyaye a wannan lokaci na hutu, musamman ma ɓangaren makaranta da ya kamata a ce sun tura yara?
Shawaran da zan iya ba ma iyayenmu a ɓangaren addini, karatu, su mayar da muhimmanci akan addinin yaransu, tarbiyyar yaransu. Tarbiyya kuma bai tsaya iyakacin gida ba.
Haka ne.
A unguwa, a makarantu, duk tarbiyya na ci gaba ne, don hawa-hawa ne. Za ka iya ganin yaro, yarinya ta fito ba adiko. Kai kana wucewa sai ka ce, "Koma gida ki je ki sa adiko." Kinga ta san in ta ganka za ta tsorace, ba ta sa adiko ba. Kinga an tarbiyyantar da ita kenan tun a waje. Ko ba yin sai ta ce, "Wannan tonton nan in ya wuce bai gan da adiko ba zai dake ni."
Za ta gudu ta koma. Kun ga tarbiyya hawa hawa, kowa 'ya'ya na kowa ne. Dole mu sa hannu mu tarbiyyantar da su akan fannin addini. Iyaye kuma su mayar da hankali akan yaransu, su san me yaransu suke yi, su san me yaransu suke so. Don me yaro na so ka je mishi abin da yake so, kai orientinsa. In ka ga abin da yake so bai da kyau, sai kai orientinsa ɓangare mai kyau. Ka ga wanda shi ya fi so yana da kyau kuma, kai orientinsa, bismillah, mu je zuwa. Mu mayar da mu ba su lokaci, mu yi hira da su, mu san me suke so, me suke son yi, me suke son zama. Mu ce mu gaya musu kuma addinin Musulunci nan shine komai, shine jin daɗin mu a duniya, shine jin daɗin mu a lahira. Mu sa su mu yi ƙoƙari, mu ƙoƙarta ko yaya dai, jaka jaka 2 nan bai zai fi mu ƙarfin biyan malamai nan ba.
Bai ma fi ƙarfi ba, ba yi niyan bayarwa ba ne.
A kai su su yi karatu. In sun dawo kuma a bibiye su, me kuka karanta, a san me suke karanta. In bai ci gaba, je ga malami ya ce a'a, yaron nan ba abin da muka gane, ya fi wata a makaranta, ba mu san me yake karanta Malami zai ce gashi za mu ɗora shi a wannan fanni, mu san me yake yi.
ba. Ganin ci gaba.
Ya kun kuma in ya koma gida ku bibiye me yake karatu. In akwai sanji ku gaya mana, in ba sanji ku zo ku gaya mana, za mu san da za mu yi mu gyara kuskuren mu.
Haka ne. To madalla, mun gode bayanan ka Malam Haruna. Kamar da ka faɗa dai, su biya jaka jaka ba wai babu ba ne, ba yi niyan bayarwa ba. Domin yau na a ce an ba da jaka 3 a shekara a wasu makarantar allo, makarantar zaure, jaka 3 a shekara, ko kuma a ce dala 20 20 kowane Laraba, to wani yaron zai yi wata guda bai ka dala 20 ɗin ba. Wannan kan gaskiya kamata a faɗe ta. To Ramatu, me zaki ke ma, wace shawara zaki ba ma iyaye a wannan lokaci na hutu wanda ya kamata a ce su yi ma yara domin ganin ci gaban su?
Ina kira da iyaye da cewa su kula a wajen tarbiyyar yara. Kuma ina so mu dukkan mu iyaye ne mu sa wa 'ya'yanmu cewa ita duniya na ƙaramin, wato ƙaramin lokaci ne, ba mu zo zama ba ne. Don duk abin da za mu sa tsoron Allah ciki, kuma mu mai da wato kanmu akan abin da ya kawo mu a cikin wannan duniya. Kan mu ce za mu shagalta, wato a sa wa yara tsoro a cikin zuciyarsu. Ba ce ba za su yi boko ba, duka biyu ya kasance ko me za su yi sa tsoron Allah a ciki. To insha Allah za ka samu nasara.
Madalla, godiya ta musamman ga duk waɗanda suka saurare mu a wannan shirin namu na Zauren Matasa na wannan mako. Kamar yadda kuka gani, muka tattauna akan batu na ɗalibai, yadda wato muka tattauna akan me ya kamata a ce sun yi a wannan hutun ɗin. To da fatan kun je shawarwari daga bakin waɗanda na gayyata a wannan zauren namu. A madadin abokan aiki na, ina nan tare da injiniya Adamu Sadu, sai kuma ni Hadizatu Isa na gabatar da wannan shirin nake ce da ku mu haɗu a wani mako idan Allah kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.